Yaro ƙarami jariri
To, mai girma gwamna,
an kai shi asibiti ba ma likitan ma babu. Yanzu mun ɗauki ma'aikata da na ga abin ma ya yawa, cana da shi kwamishina ya je min ya ɗauki ma'aikata likitoci na musamman, kuma a dawo da su, ni zan dinga biyan su ta Government House. Ya zamanto under supervision ɗinmu suke, saboda kawai a tabbatar da cewa yaran nan ba su wulaƙanta ba, sun samu kulawar da ya kamata. Kuma alhamdulillah an ɗauka, kuma yanzu ana na ana so za mu faɗaɗa shi a waɗannan asibitocin da na gaya maka insha Allah.
Mai girma gwamna, lokaci ya riga ya fara ɗaga mana hannu, da haka za mu nemi watakila da me za ka karkare wannan tattaunawa.
Na'am. To
Akwai masu addu'o'i.
ni dai na ɗaya kafin abin nan ina gode wa al'ummar jihar Kano. Ina ƙara gode muku. Duk abubuwa da ake mana muna sani. Ban taɓa samun ƙauna da ake nuna mun a rayuwa ta duniya, ban taɓa samun wani ƙauna yanda al'ummar jihar Kano suka nuna mun ba. Tun da na fara kamfen, alhamdulillah rabbil alamin, al'umma suke nuna min ƙauna kuma suke nuna min cewa sun danƙa min amana. Haka kuma ba al'ummar jihar Kano ba, al'umma daga faɗin Najeriya da ƙasashe da dama